Mai yawan fushi a zuciya da yawan kunci, ka yawaita shan ruwan sama. Wata zaka ganta gata da kuɗi, gata da lafiya, gata da aure, amma kullum a cikin fushi take. Ki yawaita yin shan ruwan sama, ƴan uwa. A wajen malamai magungunan musulunci na duniya, Unani medicine, suka ce amfani da ruwan sama yana da matuƙar tasiri wajen wanke zuciyar mutum. Shi yasa annabin ana kula da ruwan sama yakan ce, "Ku ɗebo mini isha don in samu albarkarsa." Yanzu Allah yake halitta. Kuma malaman asrar suka ce lalle ruwan sama yana yin magunguna na ban mamaki, musamman wanda bai taɓa komai ba, sai a cikin ƙoƙo ko kuma wani abu na turmi ko kuma wata tukunyar ƙasa. Matar take yawan kokwanto, ga ruwan sama ne, ko namiji ko mace, ku yawaita yin shan ruwan sama. Ku dinga yaɗawa mutane, ku dinga mana liking don mu samu lada, kuma za ku samu ladan. Ta'awalu ala birri wa taqwa, ku taimakekeniya wajen aikin alheri. Wala ta'awalu ala ismi wal udwan, kar ku yaɗa sharri fa. Wani babban malami yake ce min ruwan sama yana maganin ciwon daji kowanne iri ne. Amma wannan bidiyon ne muku musamman ne akan mai yawan kunci, mai yawan fushi. Ki dinka shan ruwan sama in zaki kwanta, da safe kafin ki karya, da daddare bayan kin gama cin abinci ko bayan ka gama cin abinci. Wani babban masanin ilimin magunguna na ƙasar Egypt ice shekara 2000 da wani abu ake amfani da ruwan sama a ƙasar Egypt domin magance abin da ya shafi damuwa, mai cutar damuwa, depression, ko ka ce yawan damuwa. Kullum zamci shan ruwa kai yana ƙara kaifin basira da ganewa da haddacewa. Ne muku bidiyo ma a baya. Niyya kawai za ku sha yayin amfani da shi. Innamal a'malu binniyat. Don ƙarin bayani, sunana Muhammad, 070 3094 5511
Ko kuma 090 20 777412, Kano, Nigeria.